Ƙungiyar Izala za su tara mahaddata Alƙur'ani guda 60,000 a Abuja. Sannan kuma za a yi wannan taron ne kafin azumin watan Ramadan. Dalilin yin wannan taron, yadda shi shugaban ƙungiya Sheikh Bala Lau ya yi bayani, ya ce saboda a haɗa kan al'ummar musulmai. Haka ya faɗa. Saboda ba abun da yake haɗa kan al'ummar musulmai kamar Alƙur'ani. Na ce wannan gaskiya ne. Ga aya a Suratul Nisa'i, Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu," in dai ku masu imani ne, "atiullaha wa atiur rasula wa ulul amri minkum." Yace ne: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah." In kun samu wani saɓani a cikin wannan addini, wannan ya ce kaza, wannan Allah ya ce farudduhu ila Allah, to ku koma littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a warware matsalar. So amma tara alarammomi daga wurare daban-daban a haɗu Abuja a yi karatun Qur'ani a watse, kowa ya san inda dare mar, haka Allah yake nufi da wancan ayar? Sannan kuma shi wannan taron, dan a tarihin ƙungiyar Izala ba a taɓa yin irin wannan taron ba. Yana da kyau mutane su sani, ba a taɓa yin irin wannan taron ba a tarihin ƙungiyar Izala. A ce a tara alarammomi a Abuja na wurare daban-daban na ɗariƙa, ba a taɓa yi ba a tarihin ƙungiyar Izala, ba a taɓa yi ba. Sannan shi yin wannan taron a yi karatun Ƙur'ani na awa shi ma sunna ne? That is the question. Sannan kuma bayan Sheikh Bala Lau ya yi wannan bayanin da kwana 2, sai ga Ɗan Bello. Kowa san waye Ɗan Bello. Ɗan Bello ya sha yin bincike akan abubuwa da dama a Najeriya kuma su tabbata, especially abun da ya shafi 'yan siyasa. Saboda haka yanzu tunda ya yi akan ƙungiyar Izala ko akan malamin addini, bai kamata mu bar maganar nan ta wuce haka ba. Allah ya ce: "Wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." If any wrongdoer come to with any news, Allah ya ce verify it, fatabayyanu, verify it, analyze. Saboda haka dole za mu yi analyzing mu ga maganganun Ɗan Bello akwai gaskiya a ciki ko babu. Abu na farko, mahaddatan Alƙur'ani guda 60,000 a wannan ƙangi da ake cikin na talauci a Najeriya, su daga wurare daban-daban su je Abuja. Abu na farko, duk lokacin da ka gayyaci mahaddacin Qur'ani ya zo wuri, abu na farko, wallahi ka biya mar kuɗin mota ko ka biya mar kuɗin jirgi, dan wayansu sun fi ƙarfin su a mota da jirgi da jo diriya, dan akwai manyan malamai a ciki. Sannan magana na biyu kuma, idan suka zo Abujan, a ina za su sauka? Hotel mafi araha a Abuja shine ka biya naira 30,000. 30,000. Idan ka yi lissafi, in za ka biya 30,000 30 sau 60,000, zai baka biliyan 1 da miliyan 800. Waye zai ɗauki nauyin biya musu kuɗin hotel? Sannan idan za su ci abinci, mahaddatan Ƙur'ani 60,000, a lalace, duk lalacewa Abuja, duk manejin da za ka yi, ka ci 10,000. Wallahi sai ka ci 10,000, 3,000 da safe, 3,000 da rana, 4,000 da dare, 10,000. 10,000 sau 60,000 zai baka miliyan 600. Ga miliyan 600, ga biliyan 1 da miliyan 800, zai baka biliyan 2 da miliyan 400. Ƙungiyar Izala za ta ɗauki nauyin malaman nan? A ina ƙungiyar Izala biliyan 2 da miliyan 400 za ta ɗauki nauyin wa'annan mahaddata Alƙur'ani? In kwana ɗaya fa za su yi kenan. Kun ga in za su yi kwana 2, za a kashe biliyan 4 da wani abu. Idan za su yi kwana 3, za a kashe wajen naira biliyan 7 za su kashe a cikin kwana 3, abincin da za su yi da hotel da za su kama kaɗai. So idan ƙungiyar Izala za ta ɗauki wannan nauyin, yanda muke fama da talauci a ƙasar nan, me zai hana ƙungiyar Izala ta taimaka wa al'umman da suke kwana ba ci ba sha, ga marasa lafiya a asibiti? Me zai hana su taimaka wa jama'a da wannan kuɗaɗen? Bai fi su gayyato wayansu alarammomi a zo a yi karatun Ƙur'ani na kwana 2 ko 3 ko a watse ba? Ko a wurin Allah wanne ne zai fi? Sannan magana na biyu kuma, ba na tunanin ƙungiyar Izala tana da kuɗin da za ta kashe a wurin ɗaukan wayannan mutane, mutum 60,000. Jama'a, ƙungiyar da ba ta da kuɗin da za ta iya ɗaukan wannan, kuma ko tana da shi, wallahi ba za ta yi ba. Ya ce wani abun da kuɗin ba za su yi ba. Saboda haka akwai ƙamshin gaskiya a maganar Ɗan Bello. In ba gwamnatin tarayya ba, duk Najeriya babu wani mai kuɗi ko Aliko Dangote, wallahi bai isa ba. Wannan taron da za a yi, jama'a, ko kwana 2 za a yi, an kashe kuɗin da ya kai naira biliyan 3 zuwa biliyan 4, ya kashe kuɗin da ya kai biliyan 4 zuwa biliyan 5. A ina ƙungiyar Izala za ta samu wannan kuɗin? Idan kuma wannan abun ya tabbata da gaske ne Bola Ahmad Tinubu yana so ya amfani da malaman addini, dan 2003 Bola Ahmad Tinubu ya yi amfani da malaman addini wurin cin zaɓe, saboda kwasan arewa ne suka zaɓi Tinubu. Mu kuma arewa, saboda son addini mu, aka yaudare mu da Muslim Muslim ticket. To yanzu yan Najeriya jikinsu ya gaya musu, kowa ya gane yaudara ne, ƙarya ce. Babu wani malami Yanzu wanda ya isa ya zo ya convincing mutane cewa Muslim Muslim ticket addini ne, wannan ƙarya ne, ta bayyana ƙarara ƙarya ne tun lokacin da mun faɗa. So haka Tinubu yana so ya amfani da wannan da shi Dan Bello yayi bayani. Idan ya amfani da wannan, ko da a ce yayi magudi a zaɓe, dan Tinubu wallahi har a ransa shi kanshi ai dan siyasa ne, ya san siyasa, shi kanshi ya san in dai ƙuri'a zai bai sai ƙara cin shugaban ƙasa a Najeriya ba. Shine zai amfani da arewa, saboda arewa mu muka biya, an san mu muna son addini, muna jin maganar malaman mu. Shine za a amfani da malaman addini kafin ma siyasan ta zo ta a zo a shirya wani abu wanda ko da an yi magudi ko wani abu, yadda shi Dan Bello ya bayani, idan aka ci za a accusing din Tinubu da yan arewa ba za a fito da wa'annan bidiyon a yi amfani da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har wannan maganar da gaske ne, ko shakka babu malamin ƙungiyar Izala da sauran malamin sauran mazhabawai kun ci amanan al'umman ku, wallahi tallahi, kuma Allah ba zai bar ku ba. Wani irin cin amana ne wannan? Wani irin cin amana ne wannan? Wallahi talakan Najeriya abun tausayi ne, talakan Najeriya abun tausayi. Sojoji su kare azzalumin shugabanni, 'yan sanda su kare azzalumin shugabanni, DSS su kare azzalumin shugabanni, sannan kuma malaman addini a ce sun zo suna kare azzalumin shugabanni. To me kuma ya saura? Talaka fa Najeriya bai da kowa in ba Allah ba. Dama malamai ne ake tsammani, malamai ne muke tsammani from Quranic point of view, Islamically, idan abu ya faru za su tsaya su ce ayi kaza shine kaza, gaskiya ayi kaza. To kuma malamai masu dawo bayan gwamnati sun ɗaura azzalumin mutane gindi. Wani irin cin amana ne wannan?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah sa mu fara a sa'a. Lokaci yayi da za mu fara magana akan 2027, tunda su ma 'yan siyasa sun fara motsa ta. Mu ma za mu fara motsa zuciyar talakawa don su shiga taitayinsu kamar yadda muka yi a shekarun baya. Duk inda muka ji wani guri da idan talaka bai sani ba ya farga ya faɗaku, zai burma kansa da kansa izo shekara 4 yana zage-zagen banza. To za mu ƙoƙari mu zo mu ringa bayyana wa mutane don mai hankali da rabon ganewa ya gane ya ganar da wani. A wani guri za mu kuskure sai a yafe mana, amma dai duk abin da za mu faɗi ko kuskure ne muna zaton gaskiya ne. In mun san ba gaskiya ba ne kan mu faɗi ba za mu faɗi ba. To amma ka iya nufatar daidai kuma kai kuskure. Dangane 2027 ɗin nan, yan uwa, akwai shiri da ake wa ƙasar nan kamar guda uku yanda wasu majiyoyi suke bayyanawa. Akwai majiya da take nuna cewa a ƙasar nan ana shirin yin maja. To amma yanzu ra'ayin yin maja ya zo ta fuska biyu ne. Ka tara hankalinka ka fahimta, ya kai talakan arewa, dan ka fahimci ramin da za ka birma, kuma ka sani an ɗauko layin da Tinubu ya zarce ya gama. Kakka tsaya kana ta zage-zage da hauragiyar banza, ashe kuma Tinubu ake wa aiki. Yan uwa, abu na farko, akwai labari na wai, wanda kuma kun san wai a Najeriya tana da ƙarfi. Wai ƙila wa ƙala a wata ƙasar aikin banza ce, amma ƙila da ƙala da wai a Najeriya kowa ya san in ka ji ta to ka jira abin da baya yiwuwa sai ka ji ya yiwu. Akwai majiya ta wai da take nuna cewa an yi shirin maja wacce za ta ba da dama Atiku ya zama shugaban ƙasa, Peter Obi ya zama vice president, Kwankwaso ya sanata, in ya je sai a bashi senate president, wato shugaban majalisa. Kaga shine lamba uku: Atiku na ɗaya, Peter Obi na biyu, Kwankwaso lamba uku. To wannan tsarin labari wai ɗin tana nuna cewa Kwankwaso yaƙi kusan mutumin ko Aluja ne, gaskiya ba zai da wannan ba. Ko bai zo na biyu ba ya kamata ya zo na uku, ko bai zo na ɗaya ba ya kamata ya zo na biyu. Kada ka ji wannan tsarin in gaske ne, kan dama ba zai da shi ba. To wataƙila saboda wannan sai mujjat take nuna cewa Kwankwaso yana shirin wata majar wacce ba wannan ba, ko kuma suna shiri. Wato Kwankwaso yana son Goodluck ya zama shugaban ƙasa, shi kuma Kwankwaso ya zo a na biyu ya Goodluck mataimaki, Peter Obi ya shigo ciki ya sanata, ya zama vice president, afwan, senate president. Idan aka yi haka kenan sai a waye gari me Kwankwaso a Goodluck shugaban ƙasa, Kwankwaso na biyu mataimaki, Peter Obi na uku. Kun ga akasin wancan tsarin kenan. Idan aka yi haka, ka iya fahimtar cewa Kwankwaso wato zai iya yarda da wannan shawarar, domin ya san Goodluck damar shekara 4 kawai gare shi. Don haka zai iya tunkuɗa Goodluck ya zama shugaban ƙasa, ya mataimaki, shikenan kawai ya je gurin. Kun gane? To, duba da wannan ta fuskar shugaban ƙasa Tinubu, akwai shiri da kuka ji ɗan Bello ya yi magana, wanda kafin ɗan Bello ya magana na karanta, na ga shirin da ake ƙoƙarin yi na yanda aka shirya malamai 30,000. Duk da na ji ɗan Bello 60,000 ya ce, amma abin da na karanta iya nuna za a ɗauki malamai guda 30,000, za a yi taro. Wannan a bakin Bala Lau na ji, shugaban Izala, Allah ya ƙara man lafiya. Za a yi taro na malamai a Abuja domin a haɗa kan masu karatun gargajiya, 'yan karatun allo ba'aruhun ala ba'arun, da kuma masu karatu na ƙa'ida da tajawidi, 'yan ba'aduhum ala ba'd, dan a samu haɗin kai da fahimtar juna. Za a fara shirya wannan taron, za a gayyato alamomi mahaddata guda 30,000, in ji Bala Lau. To, kai daga jin taron mutum 30,000 a Abuja, masaukinsu da ɗaune su, kasan iya da wahala ba gudunmawar gwamnati. Ina jin labarin wannan ne ya fara zuwa raina, duk da gaskiya ina Bala Lau kyakkyawan da ban fi awa ɗaya ba sai na ga bayanin ɗan Bello iya ba da labarin abin da Bala Lau ɗin ya faɗa, amma iya fayyace abin idan ya zama gaske fiye da yadda Bala Lau ɗin ya fayyace. Wani ɗan Bello bayanin sa yana cewa gwamnatin Tinubu ce za ta ɗauki nauyin wannan taron, har ma ɗan Bello ya kafe hoto da sunayen waɗanda za su wakilci gwamnati wajen shirya taron. Har ma ɗan Bello ya ambaci kuɗin da za a bai kowane malami, ƙarami ga kuɗin motarsa, babba ga kuɗin motarsa. To, wannan sai ya nuna maka cewa duk abin da ya sa ka tara malamai 'yan arewa nan, daga jin alamomi galibi daga arewa za su zo majority. To, duk wanda ya haɗa kan malamai 30,000 a hannunsa, za ka samu na kowace ƙungiya tana ciki. To, ga waccan majar dama a haka take tafiya. Gashi kuma mutumin kan shugaba Tinubu ya canza, zai canza fatan. Dama abin da mutane ba su gane ba kenan. Sai ka wani mara basira ya ce ai bana ko taliya za a ba mu, ko me za a yi. To, shi ma lokacin da zai dinga yin fatan iri da kai ne da kiki kake fatan iri da. Ai ba ai yanzu ka sani, in Tinubu ya da ta zarce, ba da fatan din baya zai zo ba, wani fatan din za a shirya wanda za mu zo mu ta fama da kai, kana zagin mu, kana cewa adawa ce, muna nuna maka a'a, fatan ne. Kuma za a zo nan gurin zaka gane wannan abin da muke faɗi dan ɗan uwa su faɗa ku su waye. Ba zai zama kowa ya zama iya da hankali kaman kai ba, amma wa mai rabon ganewa zaka samu da bai samu mai gaya ba ne, in yana da ci bidiyon sai ya ajiye kiyayya da hassada sa gare ka, sai ya fahimci gaskiyar, sai ya wayar da kan wasu. Idan muna yin wannan, za mu samu sauƙin bautar da mu da ake da wawantar da mu da ake yi. Ɗan uwa, mu shiga hankalinmu. Wannan an kaɗa gangar an fara kenan, an kaɗa gangar an fara kenan. Gwargwadon abin da muka fahimta na gaskiya za mu faɗi, inda muka kuskure kuma za mu nemi gafara Allah. In ma mun gane ya bayyana gare mu kuskure ne, gobe za mu fito mu ce nan gurin kuskure muka yi. Wannan mu a gun mu kamala ce, ba kaskanci ba ne. Amma a gun jahili zai ɗauka faɗuwa ce, kai kuskure ka ce ka janye. To, wannan dama ba matsala, kuma za muna kau da kai da wannan, saboda dan arewa, kamar yadda Malam Aminu kawai ya faɗi, kana yaƙi saboda shi kuma shine yake yaƙakka. Wannan shine ka'ida. To, amma kai ka kalli Allah, kai abin sai ya sa ya baka sakamako. Wannan za mu ci gaba da gwagwarmaya kafin kuma lokaci ya yi wanda za mu yi taking sides, mu ɗauki wanda i dace. Za mu taking side ɗin da za mu ga waye kuma ya dace a 'yan takarkaru, kuma sai mu ɗauki ɓangare wanda za mu kalli abin da i dace da shari'a da addini, gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu. Kuma in lokaci mu ce ga ɓangaren kuma da muke goyon baya, kuma mu wayar da kan mutane akan su zaɓi wannan ɓangaren har lokacin zaɓe. Wannan shine. Assalamu alaikum.
Mun samu labarin yaudarar da aka kirkiro wa 'yan arewa, za a ci amanar ku. An shirya wasu tarurruka na addinin Musulunci, daga ciki za a yi taron mahaddata Ƙur'ani da ba a taɓa yi ba a Najeriya, na duniya ne ma, wai a nan Najeriya za a yi shi. Wai mutanen da ba sa zuwa sallah sai ta Juma'a, ita ma Juma'an dan duniya ta gansu ne. Wace da hoton wani daga cikin azzaluman nan wanda yake zuwa sallah kamsu salwa? Wace da shi?
Ko a villa babu.
An ɗauki wasu Yahudawa miyagu, ulama usu, ɗan akilu biddin, akilu bishafa, ru'yatul fadl ala ghairi, sun koma suke ba su kariya, suke ba su kariya saboda abin da za su samu, saboda abin da za su samu. To wallahi ni ban ba da umarni ba, amma ina jin tausayin malaman da za su goyi bayan azzalumai, domin ina ji muku a jiki, idan talakawa suka fusata, jikinku zai gaya muku, jikinku zai gaya muku. Kowa ya san ana cikin wani hali a ƙasar nan, kowa ya sani mutane na cikin jarrabawa. Je ka asibiti, wallahi sai ka yi kuka da hawayenka, sai kai kuka da hawayenka. Makarantunmu sun lalace, hanyoyinmu sun gurɓace, 'yan kasuwa fa duk an karya su, an gurgunta su. Duk shagon da ka shiga, wallahi mafi akasari kwalaye ne ake danki da su, babu kayan a ciki.